إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة. إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنمها لا تدعها قد تنل فيها مناعة، يستجب فيها دعاء مع خشوع وضراعة، واحسن الظن برب سائلا منه اتباعه، طالبا منه يقينا كلما ترجو يناعه، مكثرا منه صلاة.
الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bayan Allah, wannan huɗuba tamu ta yau tana magana akan wasu abubuwa da muke fuskanta da sauran abun da ya rage muna na wannan wata mai albarka da wayannan kwanaki masu albarka, wayanda ba su kimantuwa da wasu kwanuka na duniya, ba su kimantuwa da wasu kwanuka na duniya. Bayan Allah, lalle mu sani cewa godiya ta tabbata ga Allah, wanda muke neman taimakon shi, muke neman gafar shi, muke neman tsarin shi daga sharrin kawunanmu kuma da munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya babu mai batar da shi, wanda ya bata kuma babu mai iya shiryar da shi. Lalle tsira an ci Allah sabbata ga Annabi Muhammad da iyalan gidan shi da sahabban shi. Lalle mu sani cewa wannan wata dama ce, wata dama ce kuma ta ƙarshe, ko dama ta ƙarshe. Lalle ‘yan uwa, mu sani cewa wannan wata gashi ne yana ta gangarawa, yana ta ban kwana da mu. Tun muna cewa saura sati ɗaya, saura kwana 5, saura kwana 3, yanzu ga mun zo muna cewa Ramadana saura kwana 1 ko saura kwana 2 sun ka rage muna. Abun da ya rage kenan. Bayan wannan ba mu da wani abu cikin shi. Abu ne wanda ya kamata mu ji muna jin kwalla ga muna zukatanmu, muna jin suna ƙuna, idanunmu na zubar da hawaye akan alkhairai da yawa za su kubuce muna. Lalle bayan Allah, mu san cewa wannan wata da zai ƙare, to mu ƙare shi da tuba ga Ubangijinmu, da nisanta saɓon Allah, da koma zuwa ga Allah ta hanyar aikata ayyukan da Allah zai yarda da mu. Kada wannan wata ya hita ba tare da Allah ya yarda da mu ba. Lalle mu ga ya za mu. Kuma shi ɗan adam baya tsira daga abubuwa na kuskure ko kuma wani abubuwa wanda zai yi na ƙasu gare su, wanda zai zalunci kanshi. Don duk abin da kake iya cikawa, kake iya yi, ka bashi, ka zalunci kanka, ka cuci kanka, ka tauye kanka da kanka. Lalle mu sani cewa ko na ragi da mun kai, to ɗan adam da yake haka, to mafifici daga cikin 'yan adam shine wanda yake tuba daga abin da yayi. Don haka Allah yake yawan kwaɗaitar da mu a cikin littafin shi, yake cewa ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi, zai jiyar da ku daɗi wanda yake daɗi wanda yake mai kyau zuwa wani lokaci, kuma ya ba kowane irin mutum falala wadda ta dace da shi. Lalle idan kun ka juya kun ka bada ba, ina ji muku tsoron wata azaba mai girma, in ji Allah yake ce haka da kai ne. Lalle bayan Allah, wani waje Allah maɗaukin sarki yake cewa wai duk dan mu dawo a gare shi ne, mu tuba, mu nemi gafara ta. Yake cewa ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ya ku mumine, domin ku samu babban rabo. A wani waje Allah maɗaukin sarki yake cewa lalle Allah yana son masu yawan tuba kuma yana son masu yawan tsarki. Bayan Allah, wannan wata zai shige, zai ƙare, zai ban mu. To lalle mu san cewa baƙo ne mun kai, ko dai baƙon nan ya ban mu cikin kyakkyawan ɗabi'a, ya isar da kyakkyawan ɗabi'a da ya ban mu da ita, ko kuma ya isar da cewa ya ban mu cikin mummunan ɗabi'a. Allah sa muna cikin inda za a ɗauki kyawawan ayyukan mu a ƙarshe. Bayan Allah, lalle wannan wata na Ramadana yana tahiya, yana ban kwana da mu. Ko dai mu ruhe shi da kyawawan ayyuka inda zai muna shirya mai kyau, ko kuma ya je muna mu yi ban kwana da shi da mummuna. Allah ya tsere mu daga haɗa cikin waɗannan. Mu sani cewa wannan duk abin da kai wanda ya yi ban kwana da shi da kyakkyawan aiki, to ya gode ma Allah kuma ya yi bushara. Lalle Allah baya tozarta aikin mai aiki inda ya kyautata aikin shi kuma akan yanda sunna ta ce. Lalle mu sani cewa wanda yake cikin mummuna, to ya tuba, tuba da take ta gaskiya zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Saboda mi? Allah maɗaukin sarki yana son duk abin da za ka yi ka cike shi da kyakkyawan aiki. Kakka zamo cikin irin wa'anda sai ya zamo kamar ana shirin bashi takarda ta ga hannun dama, sai a bashi da hannun hagu.
A'a, cike da kyau. Wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan aiki ake son ka cike da shi. Lalle mu sani cewa abin da ake so ƙara ƙara zage dantse. Wannan daren na da tara, to ƙaddarta shi ne abin da za ka sanya ma kanka. Kamar yanzu kai ne ka zo kana sallah, kawai sai ga wani ya zo ya ce, "Yauwa, gashi nan, dama shi muke buƙata. Dama an ce da ya gama wannan sallar kawai ma'aikata mai." Yaushe za ka gama wannan sallar? Za ka ci gaba da kyautata ta ka ta yi. To wannan mu yi kallon cewa kamar Ramadanan nan yana ƙarewa, ɗaukar ran mu za a yi. Don haka ɗan abin da ya rage, sai mutum ya zage dantse ya ga ya zai yi. Kaga cewa kamar wucewa ce za kai, sai mutum ya ƙoƙarta ya yi duk iyakar yadda zai yi, kare yadda a bar shi baya. Lalle mu sani cewa a ƙarshen Ramadana ana son mutum ya yawaita kabbar bari, ya yawaita istighfari, ya yawaita hailala, abubuwa masu kyau ya yawaita, ka mutum ya yawaita. Allah madaukin sarki yake faɗa mun akan wa'annan kabbarbari, kuma wannan kabbarbari ana fara su daga ranar da anka ce an ga wata na Shawwal. Idan Allah ya sa gobe Asabar bayan rana ta faɗi an ka ce an ga wata na Shawwal, to wannan kabbarbarin sun fara har zuwa lokacin da an ka gama sallar Idi, za a ci gaba da su. In kuma ba an ce ba a ga an diba ba a ga wata ba, kenan sai Lahadi bayan rana ta faɗi sai a ci gaba da waɗannan kabbarbarin. Su ne za a ci gaba da yi har zuwa Litinin bayan an gama sallar Idi. Wannan shine shari'a ta ce. Kuma siffo nan kabbarbarin da haka Allah madaukakin sarki ya ce domin ku cike ƙididdiga na wata, kuma domin ku girmama Allah akan abin da ya shirya da ku, domin ku zama masu godiya ga Allah. Siffo nan kabbarbarin mu ce shi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma sunna ne ka zamo kana bayyana su, amma ga maza. Kana mi kana bayyana su a cikin masallatai, cikin kasuwanni, cikin gidaje. Hikimar in kana nan kana bayyanawa, kana bayyanawa ne don girmama Ubangiji da bayyanarwa ga ibada da kuma gode ma Allah akan abin da ya ni'imta ka, kuma ka tuna ma wanda a kusa da kai. Kana ce Allahu akbar, sai ya tuno, ah, ana kabbar bari. Da kaya haka nan zai tuno kabbar bari akai, shi ma sai ya ɗoka ya ci gaba da kabbar bari. To wannan shine hikimar ka yi ka bayyana. Ita ma mace tana nan, yaranta ta ga sun yi shiru, ko mijinta ma ta ga kamar ya mance, sai ta bayyana yanzu inda mijinta yake, Allahu akbar, shi ma ta tunar da shi, kawai sai a ci gaba. To wannan sunna ce a ƙarshen Ramadana a yi wannan ibada ta kabbar bari. ‘Yan uwa, Ramadana ba abin da ya rage muna sai kwana ɗaya ko kwana biyu shi ya rage muna. Lalle mu sani cewa wannan nisan da Ramadana yake yi muna, ko kuma wannan kusantowar da Shawwal yake muna, wallahi kusantowar mutuwar mu ne, kuma kusantowar kabarin mu ne gare mu. To don haka mu yi tunani, mu yi lura wadda ta dace mu yi, mu san cewa wannan ha dole mu hankalta, mu sani rayuwar mu ce. Don haka mu ga me za mu yi na cin riba a cikin wannan. Kada mu zamo mu bari wannan wata ya wuce ba mu samu komai ba, ko kuma mu samu ɗan kaɗan. Lokaci ne na falyatanafasil mutanafisun, masu tsere su yi tsere, masu rigyangen su yi rigyangen. Kakka bari a wuce ka, sam kakka bari a wuce ka. Lalle bayan Allah, mu sani cewa har yanzu dai a ƙarshen wannan watan dai da muke, a ƙarshen shi Allah ya wajabta muna wata zakka ta harshen annabinsa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wadda ana fitar da ita da faɗuwar rana, tana wajaba da faɗuwar rana. Duk da wasu malamai suna cewa tana wajaba da ɓullowar alfijir. Hikimar da a ciki, idan da faɗuwar rana take wajaba, to wanda duk bayan rana ta faɗi, duk abin da an ka haifa to bata zama wajibi gare shi ba. Wanda Allah ya kaddare ya mutu kamin rana ta faɗi, bata wajaba gare ba. Idan rana ta faɗi, mutum ya riga rana ta faɗi, sai mutum ya mutu, sai an fitar mai ga bai da rai. In kuma sai alfijir ya bullo ne, to dan rana ta faɗi bata wajaba ga wannan ba wanda ya mutu bayan rana ta faɗi. Wanda an ka haifa bayan rana ta faɗi kamin alfijir, to shi kuma ta wajaba gare shi, sai an hitan mashi. Duk da Usman ya kasance yana fitan ma jinjiri wanda ke cikin ciki. Ihsani ne, kyautatawa ce.
Da nuna cewa ba ka da ruwa, ba ka jin komi, kana son wa'annan fakiran su ma su samu wani abu, shine ƙari kawai a ciki na hitar da wannan abu. Bayan ka hitar wannan, ita zakka da ake fitarwa tana wajaba ga kowane musulmi, yaro ne ƙarami ko babba, mace ce ko namiji, bawa ne ko ɗa, dukkanin wa'annan shida ɗin tana wajaba ga kowa, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim sun karanto mana hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wajabta muna zakatul fitr, sa'i ɗaya na dabino ko sa'i ɗaya na sha'ir. Wannan kuma tana wajaba ga bawa ko ɗa, ko namiji ko mace, ko yaro ko babba daga cikin musulmi. Kana da bawa, za ka hitan mashi. Kana da almajiri, kana ganin ya buro gidan uwaye ne wanda sun kasa ciyar da shi shekara guda, waɗanda suna irin waɗanda ka watso yara su basu haka nan, ka hitan mai, za ka samu wannan ladan. Don tana yawa ba za su hitan mai ba, sai ka hitan mai ka samu wannan ladan. Yaran gidanka akwai waɗanda za ka isko saboda wadatar zuci, wadatar zuci, ɗan ɗansu wanda ya yi aure za a hitan mai, a hitan ma mata tai, a hitan ma ɗiyanai, duk ana hitarwa. Yana nan zanne cikin gida, duk a hitan mashi, kuma yana da hali, amma sai baban ya ce duk ya hitan mashi. To ya halatta ka hitan ma ɗan ɗanka. In kuma ba ka da hali, ɗan ɗanka wanda yake ya balaga ya hitan ma kanshi, ya hitan ma kai ne in yana da hali, shikenan, ba wani abu ne. Amma matarka dole kai za ka hitan mata. Duk waɗannan in mutum sai ka hitan masu. Kuma suwa za ka ba? Za ka ba miskinai, za ka ba fakirai wannan zakkar da ka fitar. Me yasa ake so an hitar da ita? Don ka kame fakiran nan daga roƙoran sallah, su ma su yi tarayya da kowa a cikin farin ciki. A ranar Idi sai su yi tarayya da kowa a cikin farin ciki, da kuma zamowa ba za su zama suna tara mutane hannu ba a wannan lokacin. Kuma ƙari saboda mi? Nuna siffa ta karimci da kuma tsarkakewa ga azumin da mutum ya yi, wanda bai tsira daga wani na ƙasu da wani saɓo da mutum ya yi, da kuma gode ma Allah ga shi ka kawo ƙarshen wata kwana 29 ko kwana 30. Bayan Allah, wannan musulunci addini ne ba na ruwa ba, addini ne na karimci, addini ne na baiwa da kyauta. Don haka ake son duk irin wannan mutum ya riƙe su ya ta yi. Bayan Allah, bayan wannan, mu sani cewa wannan zakat abinda ake fitarwa mafi rinjayen abincin mutanen da ke wajen, ko kuma kai mafi rinjayen abin da kake ci. Abinda hadisi ya ambata, ya ambaci dabino ko alkama. Mu yanzu nan ba su ma muke ci ba. Kana cin, Allah ya sa abin da kake yawan ci masara, ka ba da masara. Shinkafa kake yawan ci, ka ba da shinkafa. In ka ba da masara, ba a ce ba ta yi ba, amma kai ma kanka ka san baka kyautata ba. In kana ba, in za ka ba Allah, ka ba shi mai kyau. Abin da kake ci sai ka bayar. In dawa kake ci, ka ba da dawa. Kana cin masara, ka ba dawa, kuma ta yi, amma dai ka sani kai baka yi ihsani ba. Wanda yake ɗan samari ne, kullum da sahe yana wajen teburin mai indomi, da dare yana teburin mai indomi, ya je in ya gara ma ya bayar da indomi, kuma ta yi. Indomi ta yi. Ya za a bayar da ita? Ita ma ba ana auna ta wajen masu shago ba? Akwai suna auna wannan wadda ta roshi, ko kuma ka sawo ledodinta ka auna. Shi ma wanda ka ba fakiri ya samu, wancan ya ba shinkafa, wancan ya ba shi dawa, masara, kai kuma ka ba shi indomi ko ka ba shi taliya, kuma ta yi, saboda abin da kake ci ne, kuma ta yi. Don haka bayan Allah, mu ƙoƙarta mu yi wannan, kada mutum ya bari sai an dawo Idi. Lokacinta mun faɗi da faɗuwar rana ko da ɓulluwar alfijir ka bayar da ita ranar. Amma akwai wani halacci, saboda mi? Wanda ka ba, la'alla wanda za a ba ba ma nan garin ba. Wani in ya hitat, wata gwaggwata shi zai ba, wani ƙane shi zai ba, ba nan maganin yake ba. Ka hitar kamin kwana ɗaya ko kamin kwana 2 da ranar sallah. Ya zai kasance yanzu irin ranar Asabar gobe, sai ka fitar saura kwana ɗaya. In Allah ya sa ba a yi sallah ranar Lahadi ba, ka ga ya zama saura kwana nawa? Saura kwana 2. Amma in ka hitar yau, to ba a yi sallah Lahadi ba, ya zama kwana 3. Don haka gadda mutum ya yi gaggawa, ka bari sai ranar Asabar. In ma kana son koda ba nan garin za ka bayar ba, za a kai wani gari, sai ka bayar a kai wanda za a ba. Don mafi yawa mutane suna sadar da zumunta wasu da ita, ko ba haka ba?
To sai a yi wannan ƙoƙarin, in ka yi ta ka miƙa ta da wuri. In kuma ran sallah ka ba, to wanda za ka ba, ka bashi abin da zai iya sarrafawa. Kada ka ba mutum abin da ran sallah ka bashi kun bai iya sarrafa. Shi yasa ake son a ba da ita kamin kwana ɗaya ko kamin kwana 2. Shi a hikimar bayar da ita. Yan uwa, Allah bai ƙyale mu haka nan ba. Akwai wata sunna wadda ana gama Ramadana, farkon Shawwal, sai a fara da ita. Wannan sunna ita ce sunna ta sallar Idi. Wannan sallah ta Idi sallah ce wadda sunna ce mai ƙarhi, kuma mustahabbiya ce ga matafiyi da kuma mace da bawa. Ana son mutum ya halarci fakon Idi. In ya isa wajen ba zai yi nafila ba, ba ta da kiran sallah, ba ta da iqama, kun baka nafila. In ka isa ka zo ka zauna ka da ka isa, ko duha gare ka, in ka koma gida sai ka je ka yi abuka, ba ta da wani abu wanda za ka yi. Kuma wannan sallah tana da kabbar bari ƙwara bakwai ga raka'a ta farko tare da kabbara harma. In ko ka ebe kabbara harma bayan ka yi ta, za ka yi kabbara shida. Ga raka'a mai bi mata za ka yi kabbara shida tare da kabbara tasowa tsaye. In ko ka ebe bayan ka yi kabbara tasowa tsaye, sai ka yi kabbara biyar kana tsaye. Hikimar faɗan wannan saboda ko da Allah ya kaddara raka'a ɗaya ta kucce maka, in za ka yi ka san menene za ka ranka. Bayan ka tashi tsaye, kabbara biyar za ka ranka, saboda mi? Ciko ne za ka yi, ba ranko za ka yi ba. Bayan Allah, wannan sallah mun jire sunna ce mai ƙarfi. Ana so a wannan rana, rana ce ta farin ciki, rana ce ta daɗaɗawa. Ana son kabbarbarin da ka tashi da su daga gida tun da daddare kana yi, haka isa fakon Idi kana yin su. In liman ya zo ya kabbara, kana kabbara da kabbara shi. In ya gama sallah, kabarbari sun kare da hudubar da ya kare, shi kenan kabarbari sun kare. Bayan Allah, wannan rana kuma ana son ka sa tufafi masu kyawu ko kuma tufafi sabbi, gwargwadon yadda kake iya. Sabbin tufafi ko kuma kayan da sun kafi kyawu ka sa su. Ana son ka sa turare. Ana son kuma hanyar da ka tafi ka dawo wadda ba wannan hanyar ba. Ana son ka faranta ma 'yan uwa rai a wannan rana, ba a son bakanta rai, ko yaranka ba a son ka sa yaro kuka. Ana son da rana ce ta farin ciki. Su ne idin da Allah ba mu na idin sallar layya da wannan Idul Fitr. Don haka bayan Allah, mu kokarta mu gaya za mu ribanci wannan rana. Sa'ilin nan mu sani yana daga wata sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kami ya isa fakon Idi sai ya ci abinci. Yana cin dabino, kuma dabino da yake ci yana ci mara, wato yana cin kwara ɗaya ko kwara uku ko biyar ko bakwai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake yi. Ka samu, in ba dabino, duk abin da ka samu dai ka ci abinci. Don mi? Nuna wannan ranar ba azumi haka ba. Shi ake so ka nuna ba azumi haka ba. Bayan shi, Allah yana son mu da rahama ƙwarai da gaske. Akwai wata sunna, wannan sunna ita ce sunnar sittu Shawwal. Wannan wani azumi ne mai kima, mai daraja, wanda bayan mun yi azumin Ramadana akwai wannan sittu Shawwal. Hadisi ya inganta daga Abi Ayyub al-Ansari, wanda Imamul Ahmad da Imamun Nasa'i sun karoyato, yake cewa wanda yake cewa a cikin shi, duk wanda ya azumci Ramadana sannan ya biyan mai da azumin kwana 6, kamar wanda ya azumin zamani gaba ɗaya ne. Shine ya ce mi za a samu ga wannan? Saboda azumin Ramadana zai ɗau matsayin azumin wata 10, shi kuma wannan azumin na kwana 6 shi zai ɗauki azumin kwana 60, wata 2 kenan. Don haka ‘yan uwa, mu ƙoƙarta kan mu bari wannan dama ta kuɓuce muna. A wani hadisi na Abi Huraira yake cewa, wanda Imamul Bazzar rawaito da wani shi, yake cewa duk wanda ya azumci Ramadana sannan biyan mai da azumi 6 a cikin watan Shawwal, kamar wanda ya azumci zamani gaba ɗaya ne. Haka nan Imamu Tabarani ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata a gare shi da mahaifinsa, yake cewa manzo Allah in Allah tabbata a gare shi ya ce, wanda ya azumci Ramadana sannan biyo mai da azumi na kwana 6, to kamar zai fita daga zunubin shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, kamar ran da mahaifiya ta haife shi. ‘Yan uwa, sauran hukunce-hukunce za mu ji su a fakon Idi insha Allahu ta'ala, na abin da ya shahi masu rankon azumi ko wani abu. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah kana kallon yanayin da muke ciki. Allah ba mai iya yaye wannan. Allah, wannan wata naka, Allah muna roƙonka kamin wannan wata ya hita, Allah ‘yan uwanmu da suke hannun kidnappers da wasu miyagun mutane, Allah ka tserar da su.
Allah ka tserar da su, Allah ka tserar da su, Allah ka ba mu aminci. Allah, duk wanda yake son ya tayar muna da hankali, Allah kada ka bashi dama, Allah kada ka bashi dama. Allah, abin da yake so ya tabbata gare shi, Allah kada ka bashi dama. Allah, in yana son wani girma ne ko mulki ko kima, Allah kada ka bashi. In kuma kima a gare ko mulki ko wata sarauta ko wani abu ko kuɗi, Allah ka anshe su, ka zare su. Allah ka mayar da shi ya koma wani mutum wanda ba kowa ba, wannan abun da yake gani ya zamo ba kowa ba gare shi. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.